Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya. Ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa Dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Juma'a, 10 ga watan Ramadan, الثلث والثلث كثير, a shekara ta 1447 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 27 ga watan biyu a shekara ta 2026 a lissafin da ake cewa lissafin miladiya. A zamanmu na bakwai a Suratul Ma'ida da muke karantowa daga littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Jiya cikin aya ta shida, ta biyu kai, na'am, aya ta biyu da muka karanta, abin da ya rage na karatun da malam ya ambata ko karanta abin da malam ya rubuta dangane da sharhinta, za mu ƙarasa shi, sai kuma mu ji aya ta uku ta maganar tahrimin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta su wajen ci. A faɗin Allah ta'ala, wa ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Bayan ma ya ce ai liw'in ba'dukum ba'dan 'alal birr, wa huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu من الأعمال الظاهرة والباطنة من حقوق الله وحقوق الآدميين. والتقوى في هذا الموضع اسم جامع لترك كل ما يكرهه الله ورسوله من الأعمال الظاهرة والباطنة. نني مكتئ يوم kuma ba sai mun sake fassara ba, inda jijiya mun yi bayanin wani. Yace wa kullu khislatin min khisalil khairi al-ma'muri bi fi'liha, dukkan wata ta'ada ko ɗabi'a ko wani hali daga cikin halaye na alheri da shari'a ta yi umarni da a aikata, hakanan au khislatin min khisali ashar, wato wata ta'ada daga cikin ta'adu ko halaye na sharri al-ma'muri bi tarkiha, wadda shari'a ta yi umarni a bari. Yace fa innal abda ma'murun bi fi'liha bi nafsihi. To shi abinda aka yi umarnin da shi, ana umartar bawa ne ya aikata abin shi a ƙashin kansa ko shi da kansa, wa bi mu'awanati ghairihi, haka nan kuma zai iya aikatawa da taimakon waninsa, min ikhwanihi, daga ƴan uwansa, almu'minina, mu'minai, alaiha, akan wannan aikin da'a. Ma'ana aikin da'a kowa an dora masa, kuma an dora masa abinda ko ba za ka iya kai kaɗai ba, ko kuma kana buƙatar taimakon wani akan zartar da wannan abin kirkin, to wani ya taya ka ku aikata. Akwai abubuwa da shari'o'i waɗanda yake ɗan adam a ƙashin kansa zai iya, akwai abin da kuma sai wani ya taya shi. Yawa, to ku haɗu akan aikata iya na alheri, Su na sharrin kar ku haɗu a kansu, shine abin da Allah ke faɗi a nan. Yawwa, ya ce bi kulli qawlin yab'athu alaiha, ta hanyar kowace irin magana da za ta zaburar ta sa a aikata, wa yunashshitu laha, kuma wadda za ta je gwarzanta mutum ta sanya masa karsashi ya aikata abun. Haka nan wa bi kulli fi'lin kadhalika, to ko da magana ne ko kuma da aiki. Yawwa, abin da zaka aikata na alheri, inda magana ne qaulul haqqi, ko da binnan qaulin da zai samar maka yardar Allah, ko qaulin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah, qaulin da zai karfafe ka wajen zumunci, qaulin da zai taimake ka wajen ba da haƙƙin iyaye da ƴan uwa na jini da makamantansu, ƙaulin da zai kawo zaman lafiya, ƙaulin haɗin kan al'umma, ƙaulin faɗin gaskiya, ƙaulin da'awa, duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da wajibinka kai ka aikata da kanka, kuma abin da ba za ka iya ba wani ya taimaka maka, ai ma nasiha, a zaburar da kai, a ja hankalinka don ka aikata wannan abin da Allah yake so, da duk abin da zai ƙara maka karsashi. To Allah ta'ala ya ce wala ta'awanu alal ithmi. To wannan abin da ya shafi aikin kirki kenan aka faɗa. To haka nan a aikin banza, wala ta'awanu, Allah yayi hani kada ku haɗa kanku ku taimaki juna alal ithmi, akan zunubi ko akan laifi. Menene laifi? Yace huwa at-tajarru'u alal ma'asi, shine mutum ya tsaurin ido akan aikata saban Allah, allati ya'thamu sahibuha, wanda ya aikata su ana sa shi a cikin masu laifi, kuma yana da zunubi a kansa, wa yuharraju, kuma ana ya cancanci wani abu na halin kunci, shine yuharraju, ma'ana yudkhalu fi shay'in min al-haraj. Yawa, imma yudkhilu nafsahu bi fi'liha wa bi irtikabiha. Yawa, ma'ana ta hanyar abin da zai jefa kansa, ta hanyar in ya aikata abun ya sanya kunci ga kansa, ko kunci na musa'ala da za a yi masa ran kiyama, ai ya isa, wato tsaye da shi da tambaya, da kuma ya jawo masa azabar kabari kafin nan da sauransu, duk yana cikin haraji ko? Yawa, to duk abin da yake akwai saban Allah a ciki, zaka samu zunubi kuma zai ja maka matsala. Yawa, in ka fassara shi da haka ma duk zai tafi. Yawa, domin na? A'a, yuharraj ne. Eh, yuharraj daga haraj. Eh, ba yujarrih ba ne. Ko haka yujarrih yasa abun ku? Na'am. A to yadda yake a guri na yuharraj. Eh, na'am. Right. To wal udwan ya ce wa huwa ta'addi, yana da kyau in kun ga irin wannan bambanci ku riƙa faɗa. Eh, kar a tafi a faɗi wani abin da yake kuskure ne kuma ya tafi ga mutane haka. Eh, kamar da na ambata mana, littafin yana da kwafi daban-daban, kuma mutane daban-daban da kamfanoni daban-daban sun yi ijtihadin su wajen buga shi. Wanda zaka gani a nuskar wasu ko wata matba'ar ba shi zaka gani a nuskar wani ba. Malamin mu Malam Abdurrazzaq Al-Badr, hafizahullahu wa waffaqa, aikin da yayi a neman masters da ya rubuta tun yana samartaka-samartaka akan juhudi da aƙida da manhajin Malam Shi Abdurrahman bin Nasir bin Sa'di, akan sa ya rubutu, kuma yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen jan hankalin ɗalibansa da 'ya'yansa su tashi tsaye wajen har haɗa ayyukansa. Shi yasa har aka samu aka buga littattafansa, aka tara su wuri guda ɗaya, suna nan bugu ɗaya gaba ɗaya, komai yana ciki. Wasu sun samu hidima daga ɗaliban an yi ta haƙiƙi, wasu kuma ba su samu wannan ba. To mu nan wanda yake zuwa mana lokaci sai ka samu an buga shi a Egypt, wani kamfani ne kawai zai ɗauka ya sa sai a kawo mana saboda sauƙin samu. Wani wurin kuma daga Aikin da aka yi ne. Ni wanda yake hannuna yana cikin kofin da na samu na littafansa gaba ɗaya. Wannan ya zama a ciki juzu'i na biyu ne a cikin waɗannan ɗin. Yawwa, ya kai juzu'i wajen 16 ne ko bakwai. Yawwa, to aka haɗa su wuri guda. To za ga wani shi kuma wannan irin aikin ɗabi'ar sa a iya samun wannan saɓanin, wani wuri a buga kaza, wani wuri a sa kaza a kalmomi. Shi yasa yake da amfani mu riƙa ƙoƙari, tunda ni hadafi na a karanta littafin ne shine mu karanta shi daga farko har ƙarshe. In Allah ta'ala ya ba mu iko, ya bar mu da rai har mun gama, yawwa, ba zan faɗi shekaru ba, daga nan zuwa shekarun da Allah ta'ala ya sare. To in kuma mun tafi, muna kyautata zaton insha Allahu daga cikin yan uwa za a ƙarasa wannan littafi. Ina son jama'a su fahimci wato tafsirin da wannan bawan Allah ya yi wa Alƙur'ani, a mutumin da Allah ya hore masa bibiyar maganganu irin na su Malam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, da markaɗe su ya shigo da su cikin wannan ilimin. Akwai amfani sosai da mutum zai ɗauka in ya karanta wani. Baya nufin shi kaɗai ne littafin tafsiri. Ina jin da in ba ku manta ba, tun farkon karatunmu na ambata. Yawwa, tafsirin da malamai wasu, kowa da irin manhajin da yake bi wajen yin tafsiri. Wani zai yi bincike ne ashbah ma yakunu bi tafsir mawdu'i, mawdu'in da ayoyin da za a karanta suke mu'alaja, suke tattaunawa a kai a kansa, sai a yi bahasi. Yawwa, wasu kuma sun fi ganin su yi tafsirin da yake bayanin ma'anonin su bayyana, alal aƙalla mutum ya yi mururi kan waɗannan bayanai, zai sa ya fahimci waɗannan ayoyin, mai Allah ta'ala yake faɗi a wannan ayoyi. To kowa da manhajinsa, kuma kowanne yana da nasa amfani. Eh, kowanne yana da nasa amfani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu amfana da abin da muke karantawa. Sannan ya ce wal udwan wa huwa at-ta'addi ala al-khalqi, shine ta'addanci akan mutane da ke tahaddi da wuce iyaka akan halitta, fi dima'ihim, a jinayensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, wa a'radihim, da kuma mutuncinsu. Kullul muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kama qala sallallahu alaihi wasallam. To da cikin abin da ya shafi jini da dukiya da mutunci, fa kullu ma'siyatin wa zulmin yajibu 'ala al-'abdi kaffu nafsihi anhu. Kowanne irin saban Allah da kowanne irin zalunci, to wajibi ne akan bawa ya kame kansa daga aikatawa. Thumma i'anatu ghairihi ala tarkihi, sannan bayan shi bai yi ba, to ya taimaka wa waninsa kada yi. Wani shine ma'anan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Aiwa, if'aluhu fi anfusikum in kana ma'muran bi, ko yawwa, wasta'inu bi ikhwanikum fi fi'lihi, ko ala fi'lihi, ko ala qawlihi idha kana qawlan. Yawwa, ko aikata ko ku faɗi in abun faɗi ne, ko aikatawa a ƙashin kanku, kuma ku nemi taimakon wasu wajen aikatawa, ko ku taimakawa wasu wajen su masu aikata, duk zai shiga. Yawwa, kai ka nemi taimakon abin da ba za ka iya ba sai wani ya taya ka na aikin alheri, to ku haɗu ku yi. Akwai abubuwan da suna babin hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka ne, ko da Bahaushe ke cewa. To kako idan haka ne, kuma gashi aikin alheri ne, ka taso da shi za ka aikata, kana buƙatar wani hannun ya taimaka, ba laifi ba ne ka nemi a taimaka maka. Yawwa, muddin ba sana'a kasa kuma akan aikin alheri ka nemi duniya ba. Abu ne da za ka samu lada, ka kuma buɗe da abun da ƙofar ta buɗe daga wasu masu shigo su yi, wannan alheri ne. To haka nan mummunan aiki in an hana ka, to kai ɗin ka hannu, sannan kuma ka hana wani ya aikata, kuma ka ba da ƙofar wani ma kai ma ya hana ka aikatawa. Idan ka tashi za ka aikata ta ɓangaren abin da ya shafi ai ma nasiha, kai ma kai wa wani nasiha. Hada kulluhu yadullu ala mana at-ta'awun. Shi ake nufi da ta'awun, haɗin kai, haɗin kai a haɗu wajen aikata aikin alheri, amma kar a haɗu wajen aikata mummuna.
Sai dai ka ce a haɗa kai wajen yaƙar mummuna. To duka akwai wannan a ciki. To sai ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, Allah ta'ala mai tsananin uquba ne ala man asahu. Dan haka akwai buƙatar ka ji tsoron Allah. I'lamu anna Allaha ghafuru, anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Ku sani cewa Allah ta'ala mai tsananin uquba ne kuma sannan mai gafara ne, mai jin kai. Don haka waɗannan abubuwan ka yi ƙoƙari, kamar da ake cewa ka yi striking balance wajen aƙidarka da wajen ayyukanka, wajen mu'amala da Ubangijinka. Kar ka kalli mu'amalarka da Ubangiji a ka ɗora ta bi mahadil khawfi min uqubatihi shadida wa taghful an annahu ghafurur rahim. Kuma kar kai mu'amala da Allah a matsayin kawai kana kallon mahadin rahamarsa da raja'i da gafara da rahama da jin kai, ka manta da uqubarsa, sai zama an samu sakaci a addini. Wancan na farko ya ba'athuka ala tashaddudi, na farko zai sanya ka akan hanya ta tsanantawa kai da shishigi da wuce iyaka, abin da bai zama wajibi ba ka wajabtawa kanka, abin da yake a makaruhi game da shi haramu, ka takura kanka a rayuwa. To tsanani abin da yake kai mutum zuwa gare shi. Shi kuma wannan kallon iya abin da ya shafi rahamar Allah da gafararsa, kaga cewa ai Allah mai gafara ne, shi kuma yana sanya ka ka ci gaba da dilmewa cikin saban Allah. Zaka ga kullum in zaka aikata sai shedan ya tuna maka iya inna Allaha ghafurur rahim, ba zai tuna maka innahu shadidul iqab ba. Ko to duk waɗannan abubuwa, kai kuma abin da zaka yi ƙoƙari shine kai balancing a tsakani. Kar ka manta wannan, kar ka manta wannan. Yawa zuciyarka ta san Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne, yadda za ka samu hope a zuciyarka, ka ji cewa duk abin da ka aikata kana sa ran Allah zai yafe. Kuma sannan in fa bai ga damar yafe maka ba, tunda ya faɗa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika, amma sai ya ce me? Liman yasha. Fa kai baka da yaƙinin cewa kana cikin man yasha Allahu yawmal qiyamati an yaghfira lahu. Ko ka sa rai ne, ka sa rai, to kar ya zama sa ran naka yayi yawa har kana ganin Allah ba zai yi maka uquba ba. Shi yasa ba daidai ba ne aqidar Ahlus sunna mutum ya itlaqin wannan ko ya itlaqin wancan. Itlaqin sakin kaidinka ga tashaddudi da khaufi mai tsanani yana sa ka koma mazhabar wa'idiyya, su ne khawarijawa da mu'tazila. Riƙon kuma da kallon gefen gafarar Allah da rahamar Allah, shi kuma yakan sa ka ɗauki hanyar murji'a. An gane? Eh, waɗancan sun tsananta, waɗannan kuma sun yi mai, sun yi sakaci. To abin da ake so kuma shine ka zama a tsakiya, shine dama aqidar as-sunna wal jama'a. Kar ka zama daga cikin wa'idiyya, kar ka zama kuma cikin murji'a, ka zama mu'tadilan mutawassitan multaziman bi manhaji as-salaf as-salih fi kulli al-umur. Allah sa a dace. To bayan ya ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab ala man asahu, Allah mai tsananin ukuba ne akan wanda ya saba masa, wata jarra'a ala maharimihi, kuma yayi tsaurin ido da rashin jin kwarjini da rashin tsoron Allah ya aikata abin da Allah ya haramta. Fahdharu al-maharima, dan haka ya ku mu'minai ku kiyaye abubuwan da Allah ya haramta. Wannan rayuwar haka Allah ya ga dama mu zauna a cikinta, tunda mu bayin Allah ne, ba mu muka halicci kanmu ba, Allah ne ya halicce mu, kuma shi ne ya sa yadda yake so mu rayu. Ya ba mu dama, ya ba mu hankali, za mu zaɓi mai kaza, za mu zaɓi mai kaza. Wani yana ta saɓa wa Allah, kuma Allah ya bar shi yana ta jin daɗi, sai ya ɗauka ai ko abin ba da gaske ba ne, ko kuma abin da ai za ka iya yin abin da ka ga dama a ƙarshen lokaci za ka tuba, kuma Allah tun da dai mai gafaran ne zai zo. Haka ɗan adam Sai wannan gururin ya zo, tun da dama ga shaidan an bashi a matsayin makoci, a matsayin aboki, to in ya rinjaye shi sai gururin ya fi ƙarfinsa, sai ya riƙa ganin cewa a kamar zai wa Allah wayo. Allah kuma ba a yi masa wayo. Duk abin da ke motsi a zuciyarka da kake kintsawa, to duk Allah ya san da shi. Ba inda za ka motsa dama ko hagu sai face Allah ya san meye manufarka. Zaka ba a yi wa Allah wayo. In ya ce kar kai abu, ka haƙura da shi, ka yi wa kanka wani tattali babba gobe kiyama na wani lada da za ka yi mamakinsa. Sai ka zo wata ran da za a shiga aljanna ko za a shiga, masu shiga wuta su shiga, Allah sa ba za mu shiga ba, Allah shigar da mu aljanna baki ɗaya. Sai ka ga yadda aka yi wa na gabanka, hankalinka ya tashi, ka ce da na sani ina ma na aikata aikin kirki mai yawa. To akwai wani abin da ka taɓa yinsa da ikhlasi baka sani ba, sai can Allah ya ɗauko wannan abin ya ce ka tuna kaza da ka aikata, to ga irin girman ladan da aka bashi, ya kankare maka wancan, an yafe, je ka tafi. To idan baka aiki, shi yasa ake son kullun zuciyarka ta zama tare da Allah, kana aiki kuma domin sa, domin shi kadai shine mai ceton ka ta wannan gefen, shi ya san komai naka. Duk wanda ba shi ba bai san abin da ka aikata ba. Zaka ba gun wanda zaka je ka fake in ba shi. Kana ɗaukar wani kasa a tsakaninka da shi, shine zai maka kaza, shine zai maka kaza ba tare da izinin Allah ba, to mafarki kake. Eh, mafarki kake, kuma za a baka mamaki gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Je ya ce li Allah yahilla bikum iqabuhu, dan kada uqubarsa ta hau kanku. Al'ajilu wal ajil, wannan uqubar ta nan duniya ko da aka jinkirta muku nan gaba. Al'ajil mai gaggawa ta yanzu, al'ajil wadda za ta zo nan gaba da aka jinkirta ta. Allahumma sallimna, Allahumma sallimna, Allahumma ij'alna fi afiyati. Allah ka sanya mu cikin tsaro daga gare ka, ka tsare mu daga wato mu riski ko uqubarka ta riske mu. Allah ka sanya mu cikin afuwarka da rahamarka da jin kanka. Duk abin da muka yi wanda ba wanda ya sani sai kai, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka lulluɓe mana, Allah ka sa ba za ka kama mu da shi ba gobe kiyama. قال الله تبارك وتعالى: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Wannan ita ce aya ta 3 a suratul ma'ida. Wannan aya ta ƙunshi abubuwa da yawa na darussa, kuma tana da alaka da abin da ya shafi al'at'ima, abubuwan da za a ci, abubuwan da za a sha. Allah ta'ala ya gaya mana, inna Allah yahkumu ma yurid. Allah shine mai hukunta abin da ya ga dama. Shine zai zaɓi abu kaza ya ce an cire shi daga cikin abin da aka halatta mu. Haka ya ga dama, ba zaɓinmu ba ne. Amma tun da shi ne mahalicinmu kuma ya fi mu tausayin kanmu, to ba zai hana mu abin da in mun bar shi za mu cutu ba. Kun gane wannan? Duk abin da ya hana mu, ya hana mu ne saboda cin wannan abin shine zai cutar da mu. La'alla mu a duniya a rashin saninmu mun amfani da wani abu, mun ga kamar yana da amfani kuma babu cuta a cikinsa. Kila kaga mun ji zafi, me yasa ma aka haramta mana wannan? To in ka yarda da Allah shine yahkumu ma yurid, to zaka kwantar da hankalinka. Kayi ƙoƙarin Allah ya arzuta ka da abin da yake halal, Allah kuma ya nesanta abin da yake haram daga kanka. To amma dai babban abu shine ka yadda annallaha yahkumu ma yurid. Ko ka yadda da cewa Allah ta'ala shike hukunta abin da ya so. To daga cikin abin da ya so, ya zaɓi wasu abubuwa ya haramta. Babin at'ima babi ne da Yake da muhimmancin a yi dabtinsa, a san shi. Al'aslu fil ashiya a babu mu'amalat da al-ma'akil wal masharib wal malabis, al'aslu fiha menene? Alhil wal ibaha. Yawwa, in an ce al'asl shine qabla wurudi ma yaj'aluhu muharraman, kafin zuwan wani abu da zai sanya shi haramu. Ma'ana kafin Allah ya saukar da haramcin, komai inda a babu mu'amala ne to halal ne. Babu mu'amala da kuma babu ci da sha, komai halal. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine wanda ya halatta muku abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya. Lakum ɗin nan ai li naf'ikum, li fa'idatikum, ko sukhira lakum shine ma'ana, don amfaninku, don cinku, don shanku, don abin da za ku je ku ƙirƙiro ne da rayuwarku za ta yi daɗi. Ko wannan ya isa ya nuna maka muhimmancin karance-karancen zamanin duniya na ilimin boko daban-daban, wanda ɗan adam aikinsa ne ya exploring arzikin Allah da yake wurare da yawa a cikin ƙasa, wanda ke can ƙasa a tono da gwalagwalai da sauransu da Allah ta'ala ya ɓoye a ƙasa, wasu a cikin ruwa. Ko idan fa ba a samu masu ilimi sun je sun ƙwaƙwalo ba, ba za a san da wannan abun ba. Da sai mutum ya ci gaba da rayuwarsa a stone age, kamar da ake cewa, a ƙauyanci da kunna wuta da ice da sauransu, ci gaba bai zo mutum ba. Haka wannan kwata-kwata baya cikin abin da shari'a ta haramta mutum ma ya shiga cikinsa, saboda yana cikin abin da yake tafa da rayuwarka. Dole ne ka karanci yadda za ka zauna, dole ka karanci yadda za ka amfana a tattalin arziki, a zamantakewa daban-daban. Dole a nemi yadda za a samu ƙarfe. Yanzu ku duba basirar da ɗan adam ya gano mana ƙarfe, gashi a ƙasa, amma a cikin ƙarfin ruwan sama aka zubo shi. Wa anzalnal hadida, ƙarfe asalinsa daga sama yake, ba daga ƙasa ba, amma da Allah ya zubo shi a cikin ƙasar, kuma ɗan adam ya san da shi, ya binciko, ya ƙwaƙwalo, ya gano shi, aka samu ƙarfe iri-iri, da ƙarfe iron, o tagulla da sauransu da sauransu, kuma kowanne da amfaninsa. Wannan kar mu shiga cikin zancen da zurfi, amma wannan lakum ɗin ita nake so in faɗa cewa al'aslu fiha, kamar da kuma ran nan mun ambata cewa wannan dalili shi ake kira dalilin albara'atul asliya. Yawa, albara'atul asliya ay al'aslu fi jami'il ashiya'i fil mu'amalati qabla wurudi at-tahrim al-ibaha, a cewa Allah ta'ala ya halatta muku komai, ku je ku yi amfani da shi. Bishiya, ku yi abin da za ku yi da makamashi, da kuma yin sanda, da yin gado, da yin abubuwa duk da za ka yi, da yin gida, a samu timba, a samu abubuwa ɗewa. Tunaninka da ƙwaƙwalwarka da basirarka ita za ta sa ka dubi wata halitta ka ce za ta yi amfani wuri kaza, bari mai amfani da shi wurin kaza. Shi yasa nake ambatar wancan zance cewa mu karanta ilimin boko da ake kira bokon nan don mu san waɗannan abubuwan da suke kusa da mu don mu yi amfani da su. Wannan yana daga cikin abin da bai kamata ma a shiga zancen ya halatta ko bai halatta ba. An fahimta? Asalinsa ya halatta. Sai idan a ciki an samu abin da ya saba wa abin da Allah ya faɗa, to iya wannan ɗin za a kyamata, ba duka abin ba. Rayuwarmu in ba da ilmomin nan na ƙirƙiro abubuwa ba fa san ba za ta tafi ba. Da haka a zo a barwa waɗanda ba mu ba su kaɗai suke yi, wannan ba abin kyautawa kai ba. Dole a bazama a shiga cikin abubuwan da za a amfani ɗan adam da shi wajen ƙirƙire-ƙirƙire da zaƙulo irin waɗannan al'amura, wanda a zamanin yanzu dai muna ganin abin da yake kai mu. Allah ta'ala ya kyauta. To a cikin waɗannan abubuwa Allah ya ware wasu, ya ce banda wannan, banda wannan, banda wannan. In ka kiyaye waɗannan ɗin nan, ko ka san hikimar da ta sa aka haramta ko baka sani ba, to za ka ga ka zauna lafiya. Tunda wannan ilimi ne da ya zo daga wurin wanda ya fi kowa ilimi. Wannan ilimi ne in ta ɓangaren amfani ne ya fi ka sanin abin da yake mai amfani a gare ka da abin da ba shi da amfani. Abubuwan nan da aka haramta akwai amfani a cikinsu, Amma kuma akwai cutarwa. To saboda kar cutarwar ta cuce ka, shi yasa aka hana. Duk inda abu ya haɗu akwai maslaha akwai mafsada, kuma ba za a iya samun iya ta maslahar ita kaɗai ba. To haƙura da maslahar a rinjayar da kawar da wannan mafsadar sai ya zama shine hankali. Kai a ganinka akwai wani abu a jikin waɗannan abubuwan da aka haramta ɗin nan, ƙila mai amfani ne. To Allah ta'ala ya rinjayar da janibin mafsadar da zai cutar da kai, shi yasa aka raba ka da shi, ka rabu da shi gaba ɗaya. Sai ya sanya maslahar da kake so an sa ta a cikin wata halittar da babba wannan ba. In ka bi Allah da yafi kowa ilimi, da yafi komai ilimi, to sai ka ga ka huta, saboda shi ya san wancan abun, kai kuma baka sani. Kun yadda? To yake hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku. Bari mu karanta fassarar ayar haka gundarin fassara ba tare da sharhi ba, sai kuma mu zo mu ji sharhin da malami, saboda mun fahimci ayar, mu fahimci alkur'ani. Hurrimat, an haramta. A wasu wuraren a suratul baqara da suratu an-nahl Allah ta'ala yayi amfani da adatul hasr, ya ce innama harrama alaikum, ko yawa. Nan kuma bai faɗi wa ya haramta ba, can ya faɗi lafazin jalala cewa Allah ta'ala shine ya haramta. To nan inda aka yi ibhamin ba a faɗi waye ba, to ka tashi fassara shi sai ka fassara da wanda yake muhkami ne, Allah ya faɗi shi ya haramta. An gane? Yawwa. Hurrimat alaikum, an haramta muku almaitatu, mushe, shine abin da ko dabbar da ta halatta a ci amma kuma ta mutu da kanta ko ba a yi mata yankan shari'a. Ka riƙe wannan. Asali abin da za ka duba, ta halatta a ci, ko? Yau, dabbar da dama ba ta cikin dabbobin da aka haramta, to sannan kuma ta mutu hatfa anfiha au biduni zakatin shari'iyyati. Yau, ko ya zama ta mutu da kanta sakamakon rashin lafiya ko wasu sabubba, wasu gasu nan an faɗa, ko kuma ba a yanka ta yanka na shari'a ba. Zaka da zalu, mun gane shine ake nufi da yanka. Yau ba zaka da zayun ba. Yau ba. To duk dabbar da ta mutu da kanta ba yanka ta aka yankan shari'a ba, wani ita ake cewa mene? Mushe a gun Bahaushe. To mushe haramun ne. Mushe mene? Haramun ne. Za mu zo mu ji dai daga cikin wasu abubuwa da malamai suka ambata, kar mu tsawaita bayanin a yanzu. Waddamu, da jini, nan kuma abin da ake nufi shi ma an fassala a wani wurin, nan ba a fassala ba. Waddamul masfuh, jini mai kwarara, don haka shi ake nufi. Sai ka fassara nan da aka yi ijmali da can da aka yi tafsiri, sai ka ɗauko shi ka ce abin da ake nufi jini mai kwarara. Banda jinin da ya rage a jikin dabba, in an yanka dabba akwai jini da ya tsaya a ciki, wannan in an zo gashi ko an zo suya da sauransu ba wajibi ba ne sai an wanke naman sannan a gasa ko a dafa. An fahimta? Yawwa, wannan guntun jinin ba shi ake nufi haramun ɗin ba. Jinin da aka haramta shi ne wanda yake zuba yake kwarara, to wannan abin ne shi kar a bari ya taɓa. Amma shi wannan da ya rage bayan rai ya fita garin tsaftacewa, barinsa ɗin nan da tsaftarsa asalinsa a gasa naman haka, akwai abubuwan alheri na naman duk suna jiki, wanda wanke shin zai raba ka da shi. Kuma shari'a ba ta zo da wannan cewa sai ka wanke sannan ka yi amfani da naman ba, bal wankin a wasu wuraren ma yana cutar da naman, yakan jawo na ƙasa a jikinsa. Walahmul khinziri, da naman alade, alkhinzir, yawwa. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa wajen yanka shi ko dominsa aka kururuwa. Asalin uhilla shine raf'us sauti, Ɗaukaka sauti. Shi yasa a babin hajji Aisha take ba da labari, haka nan Jabir da sauran sahabbai suke ba da labari, a halla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil hajji, ko yawwa, ma'ana rafa'a sautahu bit talbiyati bil hajji, shine ma'ana. To ma uhilla, abin da aka kururuwa na sunan wani Allah a kansa a lokacin yanka shi, ma'ana duk abin da ba da sunan Allah aka yanka shi ba, da sunan gunki ko wani abin da ban ba Allah ba aka faɗa, ko da abu ne mai girma, yawwa, in dai ba Allah aka ambata ba aka yanka, to shi ma wannan yana cikin abin da ya haramta musulmi ya ce shi. Wani zai ce wannan shari'ar haka da faɗinta, eh na'am, hatta abin da zaka ci sai an gaya maka ya halatta ko bai halatta ba. Duk kuma wannan yana cikin gatan da muke da shi a wurin Ubangiji. Yau mu je dai kar mu sake kubucewa zuwa wani. Yace wal munkhaniqatu, da wanda aka makure ta, aka shaƙe ta, ko kanta ya makale tsakanin itatuwa ko dutse ta kasa fita har ta mutu, ko da aka yi suffocating, shine almunkhaniqa, wanda numfashi ya gagara gangarawa ta rayu, yawwa, wadda ta mutu sakamakon makura. An fahimta? Ita ce almunkhaniqa. Wal mawquzatu, da jefaffiya, wadda aka jefe ta ko aka ji mata ciwo har ta mutu. An gane shine mawquza, ko da wani ya jefe ta da sanda garin haka ta faɗi, sai ta sheme kuma ta mutu ba tare da an yanka ba. Wal mutaraddiyatu, da wadda take gangarowa ko ta gangaro daga dutse, shine at-taraddi min al-uluwi ila sufuli, yawa, ta fado daga sama kuma sai ta ji ciwo sai ta mutu. Wan natihatu, da wadda aka soke ta da ƙaho, wadda wata dabbar ‘yar uwarta ko ba jinsinta ba ta soke ta, kuma har ta ji mata raunin da ya zama sababin mutuwarta. Ana fahimta? Wa ma akala sabu'u, da abin da namun daji masu cin nama suka ci, zaki, kura, damusa suka ci, tunda su ba yanka suke ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, zaki da damusa su ne masu kan makure wuyan abu sai numfashi ya tsaya su ci, ko ƙazamai irin su kura, su ko abu yana tafiya suna yaga, haka za su kashe shi, yawwa, ko kuma su jira sai wani ya kama sannan su zo su ƙwace. To duk abin da wata dabba mai cin dabbobi ‘yan uwanta ta ci, ta ci kuma ya mutu, to haramun ne kai ka zo ka ci. An fahimci wannan? Yawwa. Wa ma akala sabu'u, to sai Allah ta'ala ce illa ma zakkaitu, sai abin da kuka yanka. To wannan istithna'in ba yana da alaka ne da wa ma akala sabu'u kawai ba, yana da alaka da duk wanda ya gabata, waɗannan waɗanda aka ambaci wata illa, amma fa banda wanda asalin fi zatihi ne ya zama haramun, ma'ana banda almaita ko banda la'amul khinziri, banda addam, wani istithna'in bai shafo su ba. Amma daga kan wal munkhaniqatu wal mawqudatu, li'anna al munkhaniqata ai dabba ce wadda dama ta halatta a ci, illar da ta sa aka haramta shine wannan wato halin da ta shiga na makura da kuma gangarowa da jifa da sauransu da aka yi mata da suka da aka yi da ƙaho. To waɗannan ɗin nan da aka ambata har wa ma akala sabu'u, in aka samu damar da guntun rai tare da su har aka iya yanka yanka na shari'a, ya zama wannan yankan shine ya ɗauke ransu, ba wancan raunin da aka ji musu ba, to wannan ya halatta. Ya bayyana? Wa ma zubiha ala nusubi, wannan wawin ta atsafi akan hurrimat, akan abin almaitatu ko yawa. Kun ga shi ma kenan fi mahalli raf'in, saboda wanda aka yi atsafin akan sa mai rafa'a ne. Wa ma'ana hurrimat alaikumul maitatu, Waddamu wa lahmul khinziri. To wannan shi ma abin wa ma akala sabu'u illa ma zakkaitum a cikin waɗancan, sai kuma aka ce wa ma zubiha ala nusubi. Ai wato in Allah ya yi zancen sa malam, daɗin ya wuce daɗi. Wato kai in baka iya larabci ba ma wallahi an cuce ka, ko in ce ka cuci kanka. Eh gaskiya kai ne ka cuci kanka, ba wanda ya cuce ka. Yanzu ku duba ku gani abin da yi mun daɗin, wato balagar da fasahar da take cikin wannan zancen. Yanzu kun ga wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka shi akan wato wurin yankan da ake yi domin gumaka. Wannan babu wani istithna'i da zai baka ƙofar ka ci shi, ko ba haka ba ne? Kaman dangin wa ma uhilla li ghairi llahi bihi ne. Duk wannan shi ma baya cikin abin da za a ce in kai ne ka yanka daga baya ka zo ka ci. Kun ga ashe istithna'in nan dama waɗancan masu raunin nan, masu faɗowa, masu kaza, masu kaza, da su ake. Amma wancan na farko saboda ƙazantar tafi zatihi, na biyu shi ma jini, na uku saboda asalinsa shi ma alkhinzir, ko da sunan Allah aka yanka shi ba a ci. An fahimta? To haka nan wa ma zubiha ala nusubi, da duk dabbar da aka yanka ta akan wurin wato da aka kafa na bautar gunki. Yauwa akwai wuraren masu bautar gumaka da kuma masu yankan dabbobi a temple irin na Yahudu da Nasara, sukan yi yanka akan abin da suke kira wannan abin nan nusub ɗin. Wato abubuwa ne na kafe-kafe da aka kafa, kuma in za a yanka gurin ake zuwa ai. To tunda ana yi ne domin gumaka ko domin abin da dai ba Allah ba, to duk dabbar da aka sa akan wannan wuri aka yanka, to haramun ne ka ci, ko da musulmi ne ya dora a wurin, tunda wurin yankan gumaka ne. An gane abin? Wama dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Nan kuma an shigar da wani abu wanda laysa min jinsi ma zukira qablahu. An ambaci wani abu wanda ba jinsin su ɗaya da waɗancan abubuwa ba, abin da ya haɗa su shine at-tahrim, hukuncin tahrim. Allah ta'ala ya faɗi waɗancan al-ma'kulat, ya faɗi an haramta kar a ci su, sai kuma ya shigo da abin da shi ba ma'akuli ba ne aslan, shine al-istiqsamu bil azlam. Al-azlam shine kibau na neman sa'a da neman sanin kaddara da harkar kwakwale-kwakwalen gaibin Allah, na abin da larabawa suke yi idan mutum zai tafiya ko zai aure ko zai wani abu ko wani harka ta shugabanci, mulki da waye, sai a je a samu boka ko ɗan duba, sai ce to bari a duba maka. In sa akwai masu zane ko akwai masu kuma rufa ido da za su buge idanka da hancinka da wani abu da zai burge ka ya tsorata ka, sai kawai ka ruɗe, sai ka bi su, sai ka bar Allah. Akwai kuma wanda suke yin irin waɗannan. To shi wannan alistiqsam shine a ma'arifatu alqasm, ka sarrabanka na ƙaddara ta hanyar amfani da waɗannan wato alƙism ko zance yawwa, ka san rabanka na waɗannan abubuwa na ƙaddara, a rabanka na kaza, rabanka na kaza, sakamakon amfani da wame da wannan wato kibau. Yaya suke yi? Sai a ɗauki ko kibiya ko wani abu, ko da ba kibiyar ba ne, a samu wani abu dai da za a yi rubutu a kai. Ɗaya a rubuta if'al, je ka yi. Ɗaya a rubuta la tafa'al, kar ka yi. Ɗaya kuma ghuful, haka ake kiransa ghuful. Al-ghuful shine ma turika biduni kitabati, wanda aka bashi ba a rubuta komai akai ba. To sai ko a sa su a ruwa, ko a sa su a wani, ko a gauraya su, a hargitsa su. In aka hargitsa su sai a ce ka ɗau ɗaya. To idan ka ɗau na if'al, to ka je kai. In tafiya ce ka tafi, in aure ne je kai. Wai shine rabanka na kaddara, kaddararka da Allah ya kaddara, to ana nuna maka shi bokan ko dan duban yana nuna maka. An gane? In kuma ka ɗau la taf'al, to kar kai diya da kake son abun ba za ka yi ba.
In kuma ka ɗau ghuful wanda ba komai, to sai a sake. Ba za ka tafi ba sai if'al ko la taf'al ta bayyana. Na'am? To wannan shine abin da suke yi. To shi ma sai Allah ya yi atsafinsa akan waɗannan abubuwa da aka haramta, wa an tastaqsimu bil azlam. Ay talabu al qisma shine abin da ake nufi, neman shine istiqsam. Yawa, don da mun sani di inda kaji a harafin sinun da ta'un ya shigo qabla, wannan yana nufin talab ko? Yawa, al-istiqsam ay talabu ma'rifatu, talabu ma'rifati shine me ma qusima laka. Yawa, talabu ma'rifati ma qusima lak min al-qadar. Wa hadha min al-ulumi al-muharrama aw min al-af'al al-muharrama an yatazawalaha al-mar'u. Haramun ne mutum ya zama sana'arsa kenan, haramun ne kuma ya je a yi masa. Yawa, wannan wani babi ne na neman harkar ilimin gaibi wanda hukuncinsa ba irin hukuncin waɗancan ba ne. Waɗancan cin mushe da sauransu ka aikata haram, wannan kuwa zai rasar maka imaninka har ya sanya ka cikin waɗanda suke sun zama ba musulmi ba. Wannan abin yana da haɗari, yana da haɗari. Allah ta'ala ya kyauta. Mun yi magana dai akan wannan a baya wasu shekaru ko? Musamman a ayar suratul baqara, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila harut wa marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fala takfur. Haka wannan ya nuna maka kafirci ne shiga harkar sihiri. Da haka don Allah 'yan uwana, wallahi ƙauna ce ta sa muke gaya muku, duk daɗin da zaka samu a duniya in dai ya zama ta hanyar wannan kulumboto ne da sihiri, wallahi ka batta. Gara talauci, gara talaucin duk irin matsayin talaucin da yake, wallahi gara shi da ka mutu ba imani. Baka san lokacin da ka mutu. Zaka zuwa wurin bokayen nan da mata, don Allah ku daina wannan. Mata akan harkar kishi ko maza akan harkar mulki. Yawwa, saboda tsabar jahilci mutum bai san komai na addini ba, ya zama aikinsa duk abin da, musamman wallahi masu mulki, musamman masu mulki, a ji tsoron Allah a nisanci wannan. Yawwa, zai jefa ka zama kafiri ba musulmi ba. Neman mulki ba rashin hankali ba. Yawwa, wanda zai yi to ya shiga ya nema agun Allah ta'ala, ba ya nema agun waɗannan da za su raba shi da kuɗinsa, su raba shi da imaninsa, kuma su raba shi da Allah. Gunwa za ka je ka tuba in ba Allah ba, to kuma ka rabu da Allah ka koma gunwa. To waɗannan abubuwa ne suna da muhimmancin faɗakarwa a kansu. Wannan a kowane zamani, ba iya kuma ba iya maganar ko masu neman mulki ba, wannan kawai dai stress ne mutum ya ƙarfafa zance a kai. Amma an ba haka ba, masu wato kastamomin irin waɗannan mutanen suna da yawa, da 'yan kasuwa, yawwa, harkar fatauci, harkar shaguna, harkar menene, da hassada hassada da sauransu, da ƙiyayya. Kawai baka so ka ga wani mutum a bayan ƙasa a je a jefe shi da wani abu, kawai kana so ya zama ya lalace, ɗan wance ne ba ɗanmu ba ne, ba ma son ya zama wani abu, a je a lalata shi saboda tsabar mugunta kawai. To duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abun da Allah ta'ala ke sa al'umma su lalace saboda shi. Allah ta'ala ya tsare mu daga lalacewa. To Allah ta'ala ce dalikum fisqun, wannan duka fita daga da'ar Allah, fasikanci. Malam ya tsaya yayi fassarar wasu daga wannan yanki na ayoyi kafin ya je ayoyi na gaba. Waɗannan ayoyi suna tattare da ilmomi masu yawa. In kun kula, wata aya ta gaba da aya ta 6, sai da malam ya fidda hukunce-hukunce har guda 52 a ciki. 52 fa'idoji wadda duk za mu zo mu bi su insha Allah. Akwai ilmomi masu yawa a wannan littafin, muna fata Allah ta'ala ya amfane mu, Allah sa kuma mu gane. To wannan juzu'in a maqta'in wannan ayar kenan, insha Allah mu je cikin abin da malam ya ambata Don mu amfana da shi daga sharhinsa. Malam Abdurrahman bin Nasir rahimahullahu ta'ala yake cewa hadha alladhi hawwalana Allahu alaihi fi qawlihi, wannan aya ta hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal lahmul khinziri har zuwa ƙarshe, ita ce wadda Allah ya rifarin ɗinmu zuwa gare ta a baya, a inda ya ce illa ma yutla alaikum. Ai mun faɗa a wancan wurin ko? Yawwa, yawwa, da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud ko? A abin nan ta biyu ce ko? A yawwa, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. To ma yutla alaikum din shine wannan hurrimat alaikumul maitat. Wa'alam, malan Sa'adi yake cewa ka sani ya kai mai karatu, annallaha tabaraka wa ta'ala, cewa Allah ta'ala la yuharrimu ma yuharrimu, baya haramta abin da yake haramtawa illa siyanatan li ibadihi, sai dan kiyaye da tsare bayinsa, wa himayatan shine da kiyayewa, lahum a gare su, min ad-darar, daga cutarwa da cututtuka, al-mawjud ko min ad-darar al-mawjud fil muharramat, wannan abin da zai cutar da kai wanda yake akwai shi a cikin waɗannan abubuwa da aka haramta. Wa qad yubayyinu lil ibadi dhalika wa qad la yubayyinu. A wasu wurare Allah yakan bayyana cewa ga abin da zai cuce ku, wani wurin kuma bai bayyana ba. Kawai yau da kullum tana ilmantar da mutane, ko bincike-bincike na zamani na ilmomin sciences, ko abubuwa yanzu ta hanyar laboratory nan da ake bincike, duk ana gano abubuwa irin cutar da take a jikin dabbobi, ko wani da dafi, ko kamar macizai da kunama da sauransu, da wasu halittun a ruwa, kuma dafin shi kansa mataki-mataki. Wannan a cikin halittar dabbobin kenan. Wannan kuma abubuwan da aka haramta cin su, in ka kalle su duka akwai wani sababi da zai sa dabba in ta mutu me yake faruwa gare ta? Abu tunda rai ne da jini a jiki, duk halittar da take da rai mai jini da yake yawo a jiki, to system ne. Yauwa, shi kuma system daga rai ya ɗauke to tsayawa yake. To shi kuma system ɗin ɗan adam in ya tsaya baya aiki, to jini ba zai zagaya ba. Jinin nan shi ke supplying rayuwa da ɓangarorin da kowanne cell a jikin ɗan adam, wanda shi tishu-tishu da aka yi da aka halarci mutum a ƙarƙashin wannan, da shi yake samun ransa, yake samun rai, yake amfani. To idan rayuwa ta tsaya, shikenan komai sai ya tsaya aiki. In komai ya tsaya aiki, shikenan sai jiki ya fara saki, yana saki sai ruɓewa, sai lalacewa, sai kuma a samu tsutsotsi sai su zo. Tsutsotsin nan iri-iri, wasu abinda suke tafi da shi akwai germs na ƙwayoyin cuta da suke tare da su, yadda in suka shiga bakin ɗan adam to aƙalla abin da zai haɗu da shi shine ta gudawa, wani wata ɗaya yana yi, wani ƙasa da haka, ko kuma wani ma ya rasa rayuwarsa sakamakon cin wannan abu. To da Allah ta'ala ya ce mu shekar a ci, tausayi ya mana ko ba tausayi mana? Tausayi. Haka ba magana ce ta ce yasa duk wanda ba musulmi ba ya zama yana rukunkumar waɗannan abubuwa, sai kai mamakin irin yadda da hankalinsa da ɗabi'arsa duk sai sun canza, sai ya zama wani irin mutum daban. Shi yasa ka kiyaye karkaci abin da Allah ta'ala ya haramta. Wannan dai zancen sa yana da yawa. Yace wa qad yubayyinu lil ibadi dhalika wa qad la yubayyinu fa akhbara annahu. Yanzu ku duba ku gani yadda na taɓa faɗin wannan shi ma a misali, magana ce dai ta abin da zai ƙara kusanto mana da wannan ma'ana. Irin abubuwan da Allah ya sa a bakin dabbobi namun daji masu cin sauran dabbobi da kuma waɗanda su ba halal ba haram a kansu. Nama Ko dabba za ta mutu, ta yi wata ɗaya da mutuwa, warinta sai a ji daga mil 5, amma su waɗancan wannan warin shi zai jawo su. Tana wannan warin, tana wannan hamamin, tana wannan duk abin da za ka iya kira, ga tsutsotsi suna yawo, amma haka za su zo suna murna, suna sa bakinsu a ciki, kuma su sai su kwana kalau su goge bakin nan. Saboda Allah ta'ala da ya sanya waɗannan halittun, wannan shine abincinsu, su kuma sai ya sanya musu abin da zai maganin, zai combating germs ɗin nan da in ka ci za su cuce ka, sai Allah ya sanya musu ba zai cuce su. Wanda da ɗan adam ne da nasa abin nan ɗin system ɗin immunity against waɗannan abubuwan bai kai na waɗancan dabbobin ƙarfi ba, wuni guda sai mutuwa. Haka ne kuma haka ba? Da haka tun da Allah ne mai waccan halittar, Allah ne mai kai da ya halicce ka, shi ya ce ka bar kaza, to kai haƙuri ka bar shi. Yawwa, ba ilimin ku ɗaya da Allah ba. Allah ta'ala ya fi ka sanin abin da zai amfane ka, kuma ya fi ka tausayin kanka. Ai tun daga nan ma an ƙara zance. Yawwa, Allah ya fi ka tausayin kanka. To na me wani iya yi za ka yi? Allah ta'ala ya kyauta mana. To sai fa akhbar annahu ko hurrima, sai Allah ya ba da labari cewa an haramta wannan abu, don haka a nisanci wannan abu. Yawwa, annahu harrama, to na'am, fa akhbar annahu harrama ko hurrima maitatu, an haramta ita ko shi mushe. To gashi ce wal muradu bil maitati, abin da ake nufi da maita mushe, ma faqadat hayatahu bi ghairi zakatin shar'iyyatin. Yawa, duk dabbar da ta rasa rayuwarta, ma'ana ta mutu ba tare da yanka na shari'a ba, fa innaha tahrumu, to ta haramta, li darariha, saboda cutarwar da za ta yi. Wa huwa, menene babbar cutarwar? Ihtiqanu dami fi jawfiha, wato tattaruwar jini a cikinta. Shi jini aikinsa ya yawo a jiki, ya supplying abin da zai yi. In an mutu, in bai fito ba, to cuta za a yi, nama zai ƙara rufewa, ya ƙara lalacewa. Wahtiqanu dami fi jawfiha, jini yana tattaruwa ya tsaya, shine ihtiqani. Yawa, ya tattaruwa ya boyu a jiki, ya tsaya a jiki. Sannan fi jawfiha wa lahmiha almudir bi akiliha, da kuma namanta wanda zai cutar da wanda duk ya ci, duk wanda ya ci to zai cutu. Wa kathiran ma tamutu bi illatin takunu sababan li halakiha. Sau da yawa zaka ga dalilin da yasa wannan dabba ta mutu har ta zama mushe, wata illa ce, wata rashin lafiya ce, wani abun kila ita ma ta ci na wani poison, ko in ta ci ta mutu, to wanda ya ci namanta ita ma kaga zai iya jawo. Shi yasa lokacin da ake aikin lafiya sosai, ba ina nufin yanzu ba a yi kwata-kwata. Mun san lokacin da muna ƙanana a wurin yanka kaje ka gani, za ka ga masu dubawa da kulawa da duba dabbobin su kansu, sai an bi su an gani. Ba a barin irin wannan abin da ake yanzu haka kawai ka ga mutum ya shigo daga ƙauye da nama an goyo shi, wata leda ƙazama, shi kansa yadda yake ɗauko abin da ta kai shi a ce a zo a ba wa mutanen gari su ci. To irin wannan abubuwan suna da hatsari, ba a san abin da wata dabba ta ci ba, wata mutuwa ta yi mushe ce. A zamanin nan na rashin tsoron Allah, mutum nawa ne yake yanko ungulu ya sa a gurin kaji, saboda bambanci tsakanin ungulu da zabuwa, menene kai ne da kafa, kana cire su kai gasa a bakin abin nan, duk da dai na san da bambanci, malam kun bi mu sanin yadda abin yake, amma alal akalla ana cutar mutane sakamakon wannan abun. Wani yana ga shi ba zai iya hasara ba, duk inda zai kashe kuɗinsa ya samu sai yayi, don haka kawai sai ya gasa wa mutane abin da zai cuce su. To wanda zai yi wannan, me zai hana in ya ga mushen ma da bai daɗe da mutuwa ba ya ɗauko shi kuma ya kawo mutane? Shi yasa yana da muhimmanci tsoron Allah a cikin kowane lamari. Allah ya taimake mu. Ya matsa mun in tsaya, lokaci ya ƙare gaba ɗaya. To ina ga mu tsaya a nan ɗin, sai mu dawo kan almaita ɗin.
Yawa, fa akhbara annahu harrama al-mayta. Insha Allah muka dawo kan wannan din sai a dora. Sai ku ta haƙuri, zancen baya tafiya haka saboda yawan to a yawan bayani ne yana fidda mu daga wani maksudin. Alhamdulillah dai Allah ya amfani da mu, Allah ya ƙara mana ilimi da fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah ya tsare mu daga dora junanmu akan kuskure. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.